Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo, YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kar ka manta danna mana alamar like. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa da ni a cikin wannan tasha mai albarka. So ɗan uwa, a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi deposit da withdraw a Binance ba tare da na cika ku dogon surutu ba. Ok, da farko abin da za ka yi shine za ka zo zuwa cikin Binance naka. Bayan ka buɗe Binance naka kamar hakan nan, so sai ka yi haƙuri ta buɗe ma full page kamar yadda kuke kallo. Ok, bayan Binance taka ta buɗe maka fuska kamar hakan nan, abu na farko da za ka yi shine za ka zo setting inda aka sa wallet daga ƙasan nan. Kana danna shi, za ta buɗe ma fuska kamar haka. To abin da za ka yi a nan wajen shine za ka zo setting da aka sa support ɗin nan. Idan ka zo setting da aka sa support ko kuma ka zo setting da aka sa funding, ya danganta da a inda kake da coins naka kenan. So mu misali, kun ga muna da coins namu yana cikin support. Za mu nuna muku, za mu muku misali da USDT, kuma za mu muku misali da Tron, wato TRC kenan. Ok, da farko shine za ka zo wajen nan inda aka sa, sai ka zo setting coins ɗin da kake so ka withdrawal ɗin shi kenan. So bayan ka danna akan shi kamar hakan nan, idan ka danna akan shi zai buɗe maka fuska kamar haka. Daga ƙasa nan, idan kun kula, ga wajen da aka sa deposit, ga wajen da aka sa withdraw. Nan wajen mu yanzu bara mu fara nuna muku yadda ake withdrawal. Da farko idan ka danna alama ta withdraw ɗin nan, to sai ka danna a inda aka sa send via crypto network ɗin nan. Kana danna shi, za ta buɗe ma fuska kamar hakan nan. To kun ga a nan wajen suna cewa ka sa address, nan wajen kuma suna cewa ka yi selecting network, nan wajen kuma suka ce ka sa amount. Domin misali, ba za mu zo cikin Trust Wallet ɗinmu, sai mu ɗauko wato ainihin wallet address namu na Tron kenan, wato TRC20. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine wallet address namu na Tron da ke cikin Trust Wallet namu. Ok, sai mu danna alama ta receive a Trust Wallet namu, sai mu dawo zuwa cikin Binance ɗinmu. To bayan mun dawo zuwa cikin Binance namu, sai mu zo setting da aka sa address ɗin nan. Idan mun zo setting da aka sa address ɗin nan, sai mu pasting wancan wallet address ɗin. Muna pasting nashi, kun ga da ke TRC20 ne, automatically ma har sun zaɓa mana. To misali ko za su zaɓa ma ba daidai ba, za ka danna akan shi inda aka sa Tron ɗin nan, za ka kalli a network ɗin. To riga ya danganta da yanayin coins da ka yi amfani da shi. So amma ina so na faɗa muku wani abu ɗaya a nan wajen. Da zarar idan ka tura network ɗin da ba shi ba ne, to wallahi ka yi asaran kuɗinka ko miliyan nawa ne. So dole ka kula, ka san network. Misali in wanne zai turo ma, ka tabbatar network ɗin da ya turo ma daidai zaka zaɓa, kala ɗaya zaka zaɓa a nan Binance ɗinka. Misali yanzu in mutum ya turo mana a BEP20, to mu ma a Binance ɗinmu BEP20 za mu ɗauka. Idan ya turo mana TRC20, to a Binance ɗinmu TRC20 za mu ɗauka. Idan ya turo mana a BNB Smart Chain, so shi ma duk network ɗin da aka turo ma da shi za ka yi amfani. Kar ka yadda ka sa network ɗin da ba shi ba ne. To ka tabbatar network ɗin da ya turo ma kala ɗaya za ka zaɓa a cikin Binance ɗinka. Misali a ce kana so ka tura Tron ƙwaya 20, to Binance za su ɗauki Tron ƙwaya ɗaya a matsayin gas fee. To kun ga za su tura ma Tron ƙwaya 19 kenan. To misali mu kuma za mu tura zuwa cikin wani platform ne ko kuma za mu tura wani ne, to muke so wannan 20 ne cicif ta tafi. To sai dai a nan cikin Binance ɗin namu mu sa 21. To idan kun kula daga ƙasan nan, a receive amount $20, while mu kuma mun sa dala 21, to network fee ne 1 Tron ɗin. To sai ka danna akan alama ta withdrawal. Kana danna akan alama ta withdrawal, kana danna akan alama ta withdrawal, za su nuna fuska kamar an alama ta confirm ɗin nan. Muna danna alama ta confirm ɗin nan, za su kawo mu fuska kamar haka. To za su ce za su tura mana OTP a cikin number wayar mu da kuma Gmail namu. To a nan wajen sai ka danna send code na farkon nan, sai ka ƙara zuwa na ƙasa nan ka danna send code. To yanzu za su tura ma wato ainihin OTP a cikin Gmail ɗinka da kuma number wayarka. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan OTP na kan number waya ya zo. Sai ka yi copy sa, sai ka zo ka yi pasting a sama. Sama shine number waya. So sai ka fita ka je cikin zuwa Gmail ɗinka. To yanzu misali mu gashi za mu zo cikin Gmail ɗinmu kamar yadda kuke kallo. To bayan ka buɗe Gmail naka, za ka kalli saƙon su a saman nan. So sai ka danna shi. Kana danna shi, za su kawo ma fuska kamar haka nan. To har anan ɗin ma za su nuna a address ɗin da za ka tura wannan coins ɗin.
So gashi nan a sama, a nan wajen da aka sa verification code, sai ka danne shi, sai ka yi copy sa. Idan ka danne ka yi copy, sai ka dawo cikin Binance naka, sai ka yi pasting ɗinsa. Kana pasting ɗinsa, za ta nuna ma fuska kamar haka. Sai ka danna inda aka sa submit ɗin nan. Kana danna inda aka sa submit ɗin nan, to idan kun kula, gashi yana cewa withdrawal processing. To zaka iya danna wannan inda aka sa view history nan, sai ka je ka kalli yanda in ma yana pending ne ko menene za ka gani. So kun ga yana processing, za ka iya yin refresh domin ka ga ya tafi. So kamar yadda kuke kallo, gashi ya ce completed. So yadda za ka kalli jerin withdrawal ɗin da kai shine,
Da farko za ka zo setting da aka sa wallet ɗin nan. Idan ka zo setting da aka sa wallet, daga saman nan ga yanda aka sa support. So sai ka danna shi. Idan ka danna shi, zai a ganan wata alama nan kamar ta SIM card, sai ka danna akan ta. Idan ka danna akan ta, za ta kama duk wannan duk deposit ɗin da mutum ya yi. Nan kuma ga setting da mutum ya yi withdrawal nashi gabaki ɗaya. So a nan wajen kun ga yanzu wannan Tron ɗin da muka tura ta, ga ta ce completed. To yanzu bara mu je zuwa cikin Trust Wallet namu domin mu ga shigowar ta. Okay, so kun ga misali, sai mu buɗe cikin Trust Wallet namu kamar yadda kuke kallo. To kamar yadda kuke kallo, gashi nan a Tron ɗin nan ta shigo. Kun ga mun turo Tron ƙwaya 21, sun ɗauki gas fee ƙwaya ɗaya, sun turo mana ƙwaya 20. So wannan ita ce hanyar da ake a wato ainihin withdrawal a Binance kenan. Ka tabbatar ka sa network ɗin daidai. Matuƙar ka sa network ba daidai ba, to fa ka riga ka yi asaran wannan coins ɗin har abada. To shi kuma ba kamar banki bane a su wannan blockchain, ba kamar banki bane wanda idan ka turo kuɗi, mu ce a ce misali network ya hanging ko na abu, instantly ne kawai. Idan ka ga kuɗin ka bai shigo ba, to kawai ka yi mistake ne a turawa. So saboda haka kowa na kula, ya san yadda zai na tura coins, ya san yadda wato ainihin network ɗin da aka bashi, kuma ya san network ɗin da zai selecting. Idan aka baka BEP20, BEP20 zaka zaɓa idan ka je wajen turawa. Idan aka baka wannan Tron scan, Tron zaka ɗauka a wajen turawa. Idan aka baka Ethereum, duk kowane kalar network aka baka, ka tabbatar shi zaka ɗauka. To kuma kuna kula, saboda duk mistake ɗin da kai, zaka yi asaran kuɗinka ko miliyan nawa ne. So wannan shine hanyar da ake yin withdrawal a Binance. Sai kuma yadda mutum zai yi deposit a Binance. So da farko abin da zaka yi shine, misali a wani platform ne zaka cire kuɗi, ko kuma wani zai turo ma a kuɗi hakan nan, so sai ce ka tura mai wallet address naka, misali a ce na Tron. So da farko abin da zaka yi shine, zaka zo setting inda aka sa ma Tron, zaka yi searching Tron. Idan ka kalle shi a sama, to lafiya lafiya kalau ne. Idan baka kalle shi ba, zaka zo nan setting nan, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, za ka ga alama ta fita kamar haka. Sai ka sa sunan coins din. Misali yanzu kamar TRX ne, muna searching TRX, kun kalla TRX ya fito. To kun kalla TRX din akwai kala kala, sai ka ɗauki wannan TRX din na sama, TRX kaɗai za ka kalle shi, ba shi da wani rubutu a gaba, sai ka danna shi. Idan ka danna shi, zai kawo maka fuska kamar hakan nan. So sai ka zo wajen da aka sa setting nan, da aka sa deposit. Kana zuwa da aka sa deposit, kana danna shi, so zai kawo ma fuska kamar haka nan. To anan zai ce ka zaɓi network ɗin, wallet address ɗin network ɗin da kake so a baka. Yanzu misali kun ga mu Tron TRC20 muke so. So idan mun zaɓi Tron TRC20, za su ba mu shi kamar hakan nan. To sai kai copy sa abin da aka baka anan, ga alama ta copy, sai ka danna akan alama copy, sai ka je ka tura wanda kake so ka tura wa ɗin kenan. To yanzu mu misali bara mu shiga cikin Trust Wallet namu, sai mu gwada turo wato ainihin Tron ɗin daga can zuwa daga Trust Wallet namu zuwa Binance namu kenan. Ok, bayan mun zo, sai mu buɗe a Trust Wallet namu kamar hakan nan. Ok, so yanzu kun ga ta ce ta tafi. Daga nan gefen nan kun kalli an ce completed. So sai mu koma cikin wato ainihin Binance ɗinmu. So ok, bayan mun dawo cikin Binance ɗinmu kamar yadda kuke kallo, sai ka ɗan yi refresh ɗin Binance ɗin naka, ka ɗan dawo daga baya. Na nuna muku inda mutum zai je ya kalli wato ainihin dukkan transaction ɗin da ya yi, either withdrawal ne ko deposit. So ga nan alama kamar ta SIM card ɗin nan, sai ka danna ta. Idan ka danna ta, za ta kawo maka fuska kamar haka. To nan wani duk wajen da kai deposit ne. To sai ka ɗan yi haƙuri deposit naka ya shigo zuwa cikin wato ainihin Binance ɗinka. Ok, kamar da kuke kallo, gashi nan suna cewa confirming. So sai ka ɗan ƙara refresh. Kana refresh ɗin nan, za su ce ma completed. To kun kalli mun yi withdrawal na Tron ƙwaya 20, kuma yanzu mun yi deposit a gaban ku na Tron ƙwaya 20. Kun kalla nan wajen plus 20. To duk awa withdrawal da deposit da kai, zaka na kallon su a ƙasan nan. Bara mu nuna muku yadda ake withdrawal da deposit na USDT, domin yanzu kusan da yadda ake harka gabaki ɗaya. So misali idan ka zo nan da aka sa support ɗin nan, za ta buɗe ma fuska kamar haka. To sai ka danna inda aka sa ma USDT nan.
Kana danna ta, za ta buɗe maka fuska kamar hakan nan. To, abin da za ka yi a nan wajen shine, ga a ƙasan nan ita ma an sa mata alamar deposit da withdraw. To, misali yanzu idan kana so ka yi withdrawal a nan wajen, za ka zo ka danna withdraw. Idan ka danna withdraw, zai kama fuska kamar haka. Sai ka danna wannan alama ta send via crypto network ɗin nan, sai ka danna a nan. A nan sai ka sa wato ainihin wallet address ɗin da kake so ka tura wato ainihin coins ɗin nan. Bayan ka sa, so nan sai ka yi selecting network. Nan sai ka yi selecting network. To, misali in aka baka na BEP20 ne, BEP20 za ka ɗauka a nan wajen. Idan aka baka Ethereum ne, ERC, shi za ka ɗauka. Polygon, shi za ka ɗauka. Solana, Tezos, TRC, duk wanda aka baka shi za ka ɗauka a nan wajen. Kar ka yadda ka sa abin da ba shi ba ne. Misali za ka tura wani platform ne, to su kuma BNB Smart Chain, wato BEP20 suke karɓa kenan. To idan ka zo Binance naka za ka tura kawai wannan BEP20 za ka ɗauka. To mu yanzu misali a yawanci da yanzu da TRC20 ake aiki, so bara mu ɗauki TRC20 nan. Bayan ka danna ta, sai ka danna alaman confirm. Kana danna alaman confirm, gashi ta bayyana a nan wajen. To sai ka zo wajen nan inda aka sa ma amount, sai ka sa iya dalar da kake so. Yanzu misali din bara mu sa dala 10 kamar da kuke kallo. Idan mun sa dala 10, to abin da za a tura mana a inda abin da za a tura, abin da wanda muke so a tura wa kenan. Misali in wani platform ne ko wani ne za mu tura wa wannan dalar, to za a tura mai dala 9.2. Binance suna charging 0.8 dala. To suna charging dala ɗaya ba ɗigo biyu. To yanzu kun kalli kama a ƙasan nan, duk abin da ka sa za ka kalli abin da zai tafi zuwa ma wancan mutumin ko ma wancan platform ɗin, shi za ka kalla a ƙasan nan. To bayan ka, misali idan kana so ka tura dala 10 ne cicif, to za ka sa 10.8. Idan duk abin da za ka sa, duk abu, misali in za ka tura ƙwaya 1,000 ne ma, to nan ka sa 1,000, sai ka sa 0.8, to 1,000 cicif za ta tafi. To wannan shine. To kana danna a alama ta withdrawal ɗin nan, misali yanzu bara mu sa, kana danna alama ta withdrawal ɗin nan, za su kai ka kace ka yi confirming, ka kalli duk abin da kai filling. Kana danna confirm, za su kai ka inda za su tura wato ainihin za su tura ma OTP akan layin ka, za su tura ma akan Gmail naka. So kana sawa, lafiya lafiya kalau ne, ka gama. So sai kuma yadda ake yi wato ainihin deposit da USDT. Kana danna ta, kana zuwa wajen inda aka sa deposit. Idan ka danna, misali za ka yi withdrawal ne a wani platform, so sai suka ce ka sa wallet address naka na Tron TRC20. To wannan za ka ɗauka, za ka duba a Binance, za ka kalli wannan TRC20 nan. Idan kuma misali aka ce ka sa BEP20 ka, so za ka sa a wannan wajen network, za ka sa BEP20 ka, wannan na farkon kenan, BNB Smart Chain BEP20. To in aka ce ka sa Ethereum ne, ERC 20, to shi za ka sa. In Polygon ne, in Solana ne, to duk wanda aka ce ka yi amfani da shi, to ka kula idan ka zo a adding wallet address naka a ko'ina ne, ko kuma wani ya ce ka turo mai wallet address naka na TRC20 ko BEP20, to shi din exactly zaka zo ka ɗauka a cikin wato ainihin wallet, a cikin wato ainihin Binance account naka. To game da kuke kallo, mu yanzu bara mu ɗauki wannan Tron TRC20. Kana ɗauka, za su baka wallet address kamar hakan nan. To a wallet address naka za su baka shi kamar yadda kuke kallo. To wannan shine wallet address namu na USDT TRC20 kenan. A wannan shine da hanyar da ake. Yanzu misali da zan ɗauki wannan wallet address ɗin na je na turo USDT, to instantly za ta shigo. Misali da zan ɗauki wannan wallet address na USDT ɗin nan, ina zuwa ina turo USDT, za ta shigo lafiya lafiya kalau. Amma da zarar in na sa misali a nan wajen, sai na tura wannan wallet address ɗin, aka ce na turo wallet address na BEP20, idan na zo na turo na wallet address na TRC20 ɗin nan, to na yi asaran asset ɗin har abada kenan. What I mean shine na yi asaran kuɗi na wanda ba zai taɓa dawowa ba kenan. So shi blockchain, idan kai withdrawal, misali kai sami wata matsala, kamar ba kamar banki bane za ka je kai report, so za a iya dama da kuɗin ka. Shi in kai ya riga ya tafi, ya tafi har abada kenan. So ina ga wannan ita ce takaitaccen bidiyon da zan muku game da yadda za ku yi deposit da withdraw a Binance. So mun gode, mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na
Alright.